Wannan ita ce matashiya Hafsat, wato Hafsatu kenan daga jihar Kano, wacce ake sanya ran ko kuma kyautata zaton ita jarumi Adam A. Zango zai aura. Wanda ni kuma nake so in ce wa jarumin, wato Adam A. Zango, cewa ko da wasa kada ya kuskura ya yi wasa da wannan damar da Allah ya bashi. Domin kuwa ta iya kasancewa irin jarrabawar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa jarumi Adam A. Zango a baya ne ya cinye ta, wato ya cinye wannan jarrabawar, sai kuma yanzu Allah ya saka mishi ko kuma ya aiko mishi da ni'imarsa. Ba wai labari nake baku ko labari yau zan baku ba, na fito ne a Fahad tsina, ro Fahad tsina, ba wai labari kamar yadda na saba ba da labarai ba, wannan ba labari ba ne. Kai tsaye magana nake a matsayina na Fahad. Wannan ta iya kasancewa jarrabawar da Allah ya masa ya cinye a baya ne, sai kuma ya aiko mai da ita wannan a matsayin sakayya ko kuma ni'ima a gare shi. So wannan gaskiya ba karamar dama ce gagaruma ta zo wa jarumi Adam A. Zango ba, da haka ni ina ganin gaskiya kar ka yi wasa da wannan damar. Allah ne yake son ka da rahama da ni'ima ya kuma baka wannan damar a daidai wannan gabar. Wanda na farko idan muka duba baki ɗaya zaka ga Hafsatu, ga duk wanda ya santa, wannan matashiyar, wato ta siffantu da siffar da kusan ake neman kowace mace da ita, the best siffa da ake neman macen aure da ita, Hafsatu ta siffantu. In fact, wato siffar da manzon Allah ya ayyana na cewar a auri mace don ita, ko kuma ya zaɓa a matsayin ka auri mace don wannan siffar, Hafsatu ta siffantu da ita, siffar addini kenan. Akwai siffofin da manzon Allah ya kwaɗaita wa wato samari ko kuma mazaje su nemi auren mataye da wannan siffofin, wanda cikin siffa ita ce wannan the best, mace ta siffantu da siffar addini ba kuma ta yaudara ba a zahiri. Kusan duk wanda ya san Hafsatu gaskiya ya san ta mace ce da ta siffantu da siffar addini. So which is daga ƙarshe ma manzo Allah ya ce yana mai ba da shawarar namiji ya auri mace da ta siffantu da siffar addini, domin addini ya danna komai da za ka iya auren mace domin sa. Na biyu kuma za ku ga ta samu kyakkyawan yabo daga mutane maza da mata, manya da yara. Wanda duk da cewar tana amfani da social media, kafafen sada zumunta, amma zai wahala wanda ko kuɗi ka sanya a ce ka kawo wani wanda ya taɓa kama ta da wani abu na fitsara ko rashin kunya ko rashin mutunci ko rashin tarbiyya, abu ne mai wahala a ce ka samu ko an samu wanda zai iya kawo wannan ko da biyan shi za a yi. So ta samu kyakkyawan yabon da ba kowace mace ake samu da irin wannan yabo ba. Sannan abu na uku shine Allah ya taimake ta ya kuma ba ta nasara ta kammala karatunta kusan duka ɓangarori biyu, domin ta yi sauka Alkur'ani, wanda kusan shine wanda ya fara fitar da ita duniya ma aka san fuskarta sosai. Sun yi saukar Alkur'ani kuma ta yi karatun wato zamani na boko kenan har matakin kammala jami'a, kusan ta je bautar ƙasa ma inda ba zan iya mantawa ba. So Hafsat tana da kwalitin da duk wani mutum namiji mai hankali zai iya kasancewa da ita a matsayin mata, matuƙar ta masa kuma ya zauna da ita cikin aminci da kwanciyar hankali. Wanda abu na ƙarshe shine zan iya cewa kusan kowa zai iya ba da wannan shaidar shine wife material ce, kana kallon ta ka sani ka kuma san da wannan. Akwai mutane da yawa da za su yi tunanin cewar ko tallata ta ake ko wani abu ko an fito ana cewa no, duk ba wannan ba ne. Kuma ba laifi ba ne ma, ta siffar al'ada ne Malam Bahaushe ake da nauyin mace ta fito ta bayyana wa namiji tana son shi ko wani abu da ya kama da haka, wanda addinin Musulunci ya amince da kusan rayuwar da aka yi a baya ma kenan, kuma aka samu zamantakewa ingantacciya. Mahaifin yaro ko mahaifin yarinya ya ga yar wane ya aminta da kwalitin wato tarbiyyarsu da gidansu da danginta, ya zo ya ce na kama wa ɗana, ko kuma mahaifinta ya ce na kama wa ‘yata da sauransu, kuma aka zauna lafiya. So wannan ba wani abu ne na abin tada jijiyar wuya ba. Wal ko wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aurensa na farko sai da aka da ya aura babbar mace ce, an ce mace hamshakiya wacce a zamanin ma tana goga kafaɗa ne da zaratan mazaje masu arziki ta fuskar arziki. Mace ce wacce Allah ya yi mata arziki, tana da dukiya. Sai da Khadija a wannan lokacin ba kowa ba ne a cikin maza ma zai iya goga kafaɗa da ita ta siffar arziki, domin 'yar kasuwa ce. A tana cikin jerin 'yan kasuwan da ake in an lissafa ɗaya, biyu, Zai wahala ba ta zo a ta uku ko a ta huɗu ba, kamar yadda malamanmu suka tabbatar mana hamshaƙiyar 'yar kasuwa ce mai ji da kanta ta kowace fuska. Amma a nan lokacin da ta samu labarin manzon Allah, aka kwaɗaita mata halayensa, kyakkyawan hali ne da shi, ga yanda yake. Ka san annabi babu wanda zai arba da shi bai ji yana son sa ba, ko mun kafircin sa. Sai dai kawai Allah bai kaddara zai musulunta ko zai kasance da annabi ba, sai ya sauka a layi. So an kwaɗaita mata waye shi, ta ce to a lalubo shi, ƙara so ya zo. Ya kuma zo, ta bashi harkokin kasuwanci da kaya da dukiya, ya je aka yi kasuwanci. Tun da ta fara kasuwanci bayan ya dawo ta taɓa ganin riba da arziki da albarka da mu'amala kyakkyawa da sauƙin rai da sanyin hali irin wanda manzon Allah ya zo mata da shi ba. Haba, sai ya wuce tunanin ta yi kasuwanci kawai da shi, sai ta ga lalle wannan abin a mallake shi ne, a kasance da shi ne ko da yaushe. Ya wuce ƙarfin a yi kasuwanci kawai da shi, sai ta tura masa da ɗan aiki cewar in babu damuwa ya ga ta yi masa, to tana son sa in zai aure ta. Point ɗin shi ne, matar manzon Allah ta farko sai da Khadija ita ce ta fara aika manzon Allah cewar tana son shi da aure idan zai aure ta. Kuma haka aka yi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya amince ya kuma auri Sayyida Khadija. Kuma wani daɗin daɗawa, tana aurensa dukiyarta duk irin wannan bunƙasar da ta yi, ta ɗauki dukiyar ta ce Annabi Muhammadu gashi. A gaban shaidu ‘yan uwanta da komai ta ce na danƙa masa. Ta ga arziki, ta ga albarka. So point ɗin a karo na biyu shine ba laifi ba ne mace ta ga namiji ta ji tana son shi kuma ta yi magana a kan shi. Ba wai Hafsa na ce muku ta ce tana son Adam A. Zango ta gan shi tana so ba ne. A'a, ina ba ku misali ne saboda akwai ina yankan hanzari, akwai wanda za su iya cewa ko an yi tallata ko kuma ita ce ta ce tana son shi. No, ba ruwanku da ya aka yi. Amma dai cikin ikon Allah ko ce na yi labarin kafin wannan yanda haɗuwar mata su ta kasance, wanda kuma ake kyautata zaton Allah yadda zai zama alkhairi auren zai kasance a tsakaninsu, kuma Allah zai sanya wa abun albarka. Shine fatan da ake yi. Wanda kuma ya fara assasa abin nan, kusan zan iya cewa Mr. Auta ne ya zunguro wannan al'amari, kuma Allah ya sanya wa abin albarka. Ba laifi ba ne in yi wannan, ya yi gagarumin wato aikin lada mai gudana har illa masha Allah. So a wannan gabar na kawo yankan hanzari ne akan wanda suke so su ce wani abu. Wanda kuma last last zan iya cewa Hafsat 'yar Kano ce, kuma kamar yadda na faɗa a baya wanda ya kiyaye shi ne akwai wannan hoton nata da kuke kallo lokacin da suka sauka Alƙur'ani kenan. A bikin sauka Alƙur'anin su aka yi waɗannan hotunan, kuma a waɗannan hotunan su ne hotunan da suka fita a social media kusan irin su Facebook da dukkanin platforms. An wallafa hotunan nan wanda suka yi nisa, sun ja hankali da yawa. Kusan a nan ne aka fara sanin fuskar ta sosai da sosai, wanda hotonsu ne da suka sauka Alƙur'ani, wanda Hafsat kamar da nake nanata muku 'yar jihar Kano ce, kuma alhamdulillah ta samu ilimin addini hagu da dama. Kai tsaye zan iya cewa Adam A. Zango, in Allah ya tabbatar, ina taya kamar na, ina kuma fatan Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya wannan sakayya ce, ko kuma in ce Allah ya sa wannan sakamako ne na irin jarrabawar da ka iya cinyewa daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Allah ya sa haka, Allah ya maka wannan sakamakon, ya tabbatar da wannan al'amari, ya kuma sanya albarka a ciki. Last na so in ce kar kai wasa da wannan damar, Adam A. Zango, kar kai wasa ko kaɗan gaskiya da wannan damar, domin in Allah ya yarda akwai alkhairi da albarka a ciki. Na gode.